Bar min gidana, fita, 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 wallahi sai kin bar gidan nan. Ai dai ba gadon ki a cikin gidan nan, wallahi sai kin bar gidan nan. Wallahi sai kin bar min gida. Allah sai kin bar gidan nan. Ai dai ba a nan gidan aka haife ki ba, kuma ba ki da gado a gida. Sai fa kin bar gidan. Ba na wasa da ke, da gaske nake, sai kin bar min gida, wallahi sai kin bar gidan.
Wanne yake faruwa?
Ba wanda ya tsaya na nake.
Kamar yaya ba wanda isa? Dan Allah, me haka? Me yasa ba ki jin magana ne? Me yasa ba za a yi magana da ke cikin kwanciyar hankali ki gane an yi miki, an yi magana da ke ba? Yanzu magana kore yarinya nan, ba na ce ki bar shi ba?
Da kace in bashi sai na ce wallahi sai ta bar gidan nan, yaya.
Dan me yasa?
Ni na kawo ta kuma na ce ta fita, ai ba dole ba ne.
To na ce kar ki kore ta.
Ba na buƙatar ta, sai ta bar min gida.
Saboda me da hujja?
Saboda ban buƙatar ta, ya isa haka, aikin ya isa, ba na so, kawai ta bar min gida. A yanzu nan nake so ta bar gidan nan.
To amma ba na ce miki ki bar ta ba?
Ni kuma na ce sai ta bari, ai ni na kawo ta kuma sai ta bar gidan nan yanzu.
Saboda ke ba kya jin magana, ke ba isa da ke
Saboda ba gidanta ba ne ba, sai ta bar gidan nan yanzu nan. Ki tashi ki fita.
Ba inda za ta, da Allah, ba inda za ta. Duk wannan rigimar take da ke, dan kin ga ina ba lallaba ki, ba inda za ta da wannan taron. Dole a barta sai da safa ta. Ki da tashi ki je ki wuce. Da Allah matsa.
Ki taho nan din, wallahi sai na wanka miki mari ki kan ko hanyar nan.
Kina sauke hannu zan wanka miki mari ke. Matsa. Ki matsa ni ci. Zo ki wuce. Zai ki kori yar mutane, ki bari mana a lokacin da ya